Yadda ake neman aure a Nijar. Aure na ɗaya daga cikin manyan al'adu da suka ƙullu sosai a rayuwar al'umma a ƙasar Nijar. Baya ga kasancewarsa wata hanya ta gina dangantaka tsakanin mace da namiji, aure kuma wata hanya ce ta haɗa iyali da ƙarfafa zumunta. A Nijar, bikin aure ba kawai taro ne na murna da nishaɗi ba, al'ada ce da ke ɗauke da daraja, girmamawa da tarihin al'umma. A matakin farko, idan namiji ya nuna sha'awa ga yarinya, sai ya sanar da iyayensa ko wasu dattawa a danginsa. Waɗannan za su je gidan yarinyar domin nema ko tambaya. Wannan al'adar ta nuna ladabi da girmamawa, inda ake kawo kyaututtuka irin su kayan abinci da tsaraba a matsayin alamar niyya. Idan iyayen yarinyar suka amince, sai a shiga matakin shirya sadaki, wanda zai ƙunshi kuɗi da kayan masarufi gwargwadon al'adar ƙabilar ko yankin. A Nijar, sadaki ba wai kawai wani adadi ne na kuɗi ba. Wani lokaci yana haɗuwa da kayan masarufi irin su shinkafa, hula, turare, atamfa da sauransu. Haka kuma kayan amarya waɗanda ake kira kayan lefe sukan haɗa da kayan ɗaki, tufafi, kayan girki da kayan kwalliya. A wasu lokuta ana yin wani biki na musamman domin nuna kayan amarya, inda jama'a ke taruwa domin shaida irin kayan da za a kai mata. Wannan biki na taka muhimmiyar rawa wajen nuna irin girmamawa da ake baiwa aure. Wani ɓangare mai jan hankali a bikin aure shine wasannin gargajiya da ke faruwa a wasu sassan arewacin Nijar. Ana gudanar da sharo ko shaɗi, wato bulala tsakanin matasa domin nuna jarumta kafin a yi aure. Haka kuma ana gudanar da dambe, rawa da waƙa musamman da mata da yara, inda ake rera waƙoƙin soyayya da kyautata rayuwar aure. Kiɗa irin su ganga, kalangu waɗanda suna ƙara wa bikin armashi da nishaɗi. Ranar ɗaurin aure, iyaye, 'yan uwa da jama'a sukan taru a masallaci ko gidan iyayen yarinya domin sauraron liman da zai ɗaura auren tare da addu'o'i. A wannan rana ana ci da sha, ana dariya, kuma ana miƙa saƙonnin fatan alkhairi ga sababbin ma'auratan. Yakan zama lokaci na musamman da ake ɗaukar hotuna, kawo gaisuwa da bayyanar da zumunci tsakanin dangin miji da na amarya. Bayan an ɗaura auren, sai a gudanar da kai amarya zuwa gidan mijinta. Wani lokaci kafin haka ana yi mata gyaran jiki, ciki har da turare da wankan al'ada domin a kai ta gidan mijinta cikin ƙamshi da kyau. Yaran gari, 'yan mata da manya sukan raka amarya da waƙa da nishaɗi, suna fatan alheri da rayuwar farin ciki a gidan mijinta. A Nijar, aure ba wai kawai taron biki ba ne. Bayan an kammala shagulgulan, ana mayar da hankali kan gina zaman lafiya, tarbiyya da fahimtar juna tsakanin ma'aurata. Haka kuma dangantakar iyaye biyu na ƙara ƙarfi ta hanyar kai ziyara da musayar alheri. A ƙarshe dai za mu fahimci cewa bikin aure a Nijar yana da matuƙar daraja, yana haɗa al'umma, yana ciyar da al'adu gaba, kuma yana gina sabuwar rayuwa bisa soyayya, zaman lafiya da fahimtar juna. Duk da cewa zamani yana kawo sauye-sauye, al'ummar Nijar har yanzu na girmama al'adunsu da suka gada daga kakanni domin tabbatar da cewa aurensu yana cike da albarka da martaba. A nan ne kuma muka kawo ƙarshen wannan shiri a wannan lokaci. Za mu so ku faɗa mana yadda kuke gudanar da bikinku a Nijar ko kuma a al'ummarku ta ƙasashen da kuke. Haka kuma shawararku tana ƙara mana ƙarfin gwiwa domin kawo muku ingantattun labarai da kuma tarihai daga nan Hausa Time News. Kada ku manta ku danna mana like kuma ku yi mana subscribing ɗin YouTube channel ɗinmu domin mu ci gaba da kawo muku ƙayatattun shiri akan Nijar, Najeriya, ƙasashen Afirka da ma sauran ƙasashen duniya.